Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ramadan Mubarak. Sunana Ziyada Jibril, wadda aka fi sani da Shamsiya a social media platforms ɗina. A yau zan gwada muku yadda za ku haɗa makluba chicken. Abinci ne da ya samo asali daga Palestine. Da farko na kawo ghee, wato man shanu. Na zo na kawo yankakkiyar albasa na saka na soya shi har shi sanda ya zama golden brown. Na marinating nama na da spices da kuma seasoning. Sai na saka shi a cikin man nan da na soya albasa. Sai ga zata minti kaɗan sai na kawo ruwa na zuba. Na kawo wannan garin coriander ne da kuma chili oil. Sai na tafasa shi na mintuna. A cikin tukunya na kawo ghee, na zo na kawo tomato puree na zuba. Na yi adding spices da kuma seasoning na saka su gaba ɗaya. Soya kayan miyan nan. Bayan nan sai na kawo wankakkiyar shinkafa na na zuba a ciki. Jujjuya shi shinkafan ya gama haɗewa, sai na kawo wannan ruwan naman da na tafasa na zuba a cikin shinkafa. Na zo na sake jujjuyawa, sai na rufe shi domin ya dahu. Ya dahu ne sai na ajiye a gefe. For the vegetables na amfani da eggplant, yellow and red bell peppers da kuma dankali. Na yayyanka su, sai na zo na baɗa gishiri a jiki. Na zo na soya dankali ya sai sanda ya ɗan fara zama golden brown sai na kwashe. Na jera wannan bell peppers ɗin, dankali da kuma eggplant. Sai na zo na jera soyayyen kazan nan a amfani da boneless chicken thighs ne da kuma bone in chicken thigh. Ya kammala sai na zo na zuba dafaffen shinkafan nan a sama, ina zubawa ina dannawa. Kamar yadda kuka gani, sai na zuba ruwa na rufe shi domin ya yi steaming. Bayan yayi sai na zo na samu babban plate sai na flipping tukunya. Na bubbuga shi kaɗan, sai na zo na ɗaga shi a hankali kamar yadda kuka gani. Shi da ganyen coriander. A sha ruwa lafiya.